Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na yau Litinin, 1 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
Yau Litinin 1 ga watan Mayun shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam da kanun labarai.
Bangarorin da ke fada a Sudan sun saurari matsin lambar da ƙasashe suka yi masu, inda a jiya Lahadi suka ce yarjejeniyar tsagaita wuta da wa'adinta zai kare da tsakar dare za a tsawaita ta da sa'o'i 72. Rasha ta harba makamai masu linzami guda 18 a babban birnin Ukraine da safiyar yau Litinin, amma Ukraine ta ce ta daƙile 15 daga cikinsu. A yau Litinin sojojin Isra'ila suka harba wani matashi ba Falasɗini a wani hari da suka kai a yamma da kogin Jordan, a cewar ma'aikatan lafiya ta Falasɗinu.
To, kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma, yayin da har yanzu gwamnatin Najeriya ke fafutukar kwashe ɗalibanta da ke Sudan, wasu da suka makale a cikin Sahara suna korafin kasancewa cikin mawuyacin hali.
Sai da muka yi 10 hours a wani sahara, ba gida ba gaba ba gida baya, motar mu ta makale a ƙasa. Sai bayan awa 10 aka iya aka fitar da ita, sannan muka ɗauki hanya.
A Najeriya kuma, iyayen ɗaliban na Sudan na ci gaba da bayyana damuwa kan rashin sanin hakikanin makomar 'ya'yan nasu.
Labarin da yake bani shine cewa wani an yi harbe harbe kwantawa suke, ga yara suna suma, yara da manya ma, iyaye maza da mata wanda suke karatu a can ɗalibanmu.
A jamhuriyar Nijar kuma, wata ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa da ƙasa ta shiga horar da manoma da sauran mazauna yankunan karkara kan wani nau'i na kariya daga illolin sauyin yanayi. Kamar kowace ranar Litinin, yau ma za a ji shirin muna Ilimi Garkuwar Ɗan Adam, wanda Babangida Jibril ke gabatarwa. Za kuma ku ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin ku masu saurare, to amma kafin duk waɗannan sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Bangarorin da ke fada a Sudan sun saurari matsin lambar da ƙasashe suka yi masu, inda a jiya Lahadi suka ce yarjejeniyar tsagaita wuta da wa'adinta zai kare da tsakar dare za a tsawaita ta da sa'o'i 72. Dama an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, amma ɓangarorin biyu da ke fada suka yi watsi da ita. Yarjejeniyar ta buƙaci ɓangarorin su ba mutane damar fita daga yankin lafiya kuma su buɗe hanyar da ƙasar za ta iya samun agajin jin ƙai, amma aka ci gaba da faɗan. Kowane ɓangare dai ya zargi ɗayan da laifin saɓa yarjejeniyar. A yau Litinin babbar daraktar Hukumar Abinci ta Duniya Cindy McCain a cikin wata sanarwa ta faɗi cewa hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗage dakatar da ayyuka na wani ɗan lokaci da ta yi bayan mutuwar jami'anta uku ranar 15 ga watan Afrilu. Ta ce ana sa ran jihohin Gadaref, Gezira, Kasala da kuma White Nile za su kasance wuraren rabon abinci a cikin kwanaki masu zuwa don ba da agajin gaggawa ga mutane da yawa da ke matuƙar buƙata a yanzu. Rasha ta harba makamai masu linzami guda 18 a babban birnin Ukraine da safiyar yau Litinin. Ukraine ta ce ta daƙile 15 daga cikinsu. Rahotannin farko da aka samu daga Kiev sun nuna cewa ba a samu asarar rayuka ba, a cewar kamfanin dillancin labaran Associated Press. Haka kuma a cikin dare Rasha ta kai harin makami mai linzami a kan birnin Pavlohrad da ke gabashin Ukraine. Kamfanin dillancin labaran AP ya ba da rahoton cewa an harba makamai masu linzami guda bakwai a kan birnin, amma an kakkaɓo wasu daga cikinsu. Shi kuma kamfanin dillancin labaran Reuters ya ce mutane 34, ciki har da yara, su ne suka jikkata sakamakon harin ta sama. Rasha ta girke manyan na'urorin kariyar makamai da ba a taba gani ba a duniya cikin shekaru da dama, a cewar ma'aikatar tsaron Birtaniya a yau Litinin a bayanan da ta saba fidda kullum game da mamayar da Rasha ke yi a Ukraine. A yau Litinin sojojin Isra'ila suka harba wani matashi ba Falasɗini a wani hari da suka kai a yamma da kogin Jordan da aka mamaye, a cewar ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu. Wannan na daga cikin tashe-tashen hankulan da suka addabi yankin tun bara. Nan take dai babu wani bayani daga rundunar sojan Isra'ila wacce ke kai hare-hare cikin dare a garuruwa da ƙauyuka da ke yamma da kogin Jordan, wani mataki da ta ce na daƙile 'yan ta'adda ne. Falasɗinawa da yawa ne barin wutar Isra'ila suka kashe a wannan shekarar, kuma an kashe mutane 19 a hare-haren da Falasɗinawa suka kai kan Isra'ila a lokacin.
Ma'aikatar lafiyar Falasɗinu ta ce shekarun matashin 17 kuma sunansa Jibril Allada. Ta ƙara da cewa wasu uku sun samu munanan raunuka sakamakon faɗan da ya ɓarke a sansanin 'yan gudun hijirar Aqabat Jabar da ke kusa da birnin Jericho da ke gabar teku a yamma da kogin Jordan. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. Yayin da gwamnatin Najeriya ta soma kwashe ɗaliban ƙasar daga Sudan mai fama da yaƙi ta mota zuwa makwabciyar ƙasar Masar, wasu ɗaliban na kokawa kan cewa sun makale a cikin Sahara. Ofishin jakadancin Najeriya a Sudan dai ya bayyana cewa ɗaliban na jiran tantancewar mahukuntan ƙasar ta Masar kafin su iya tsallakawa zuwa cikinta, inda ake sa ran kwaso su zuwa gida Najeriya ta hanyar jiragen sama. Wakilin mu Mahmud Ibrahim Kwari ya tattauna da ɗaya daga cikin ɗaliban da yanzu haka suke akan hanyar.
Tun da dai abin nan ya fara daga farko ana cewa mu zauna a gida, haka dai tun daga harbe-harbe ya zo har ana sa su bomb, har ana intruding gidajen mutane. Da ƙarshe dai muka samu aka evacuating ɗinmu. Da muka taho hanya, mu mota mu ma ta samu matsala. Sai da muka yi 10 hours a wani sahara, ba gida gaba ba gida baya. Motar mu ta makale a ƙasa. Sai bayan awa 10 aka iya aka fitar da ita, sannan muka ɗauki hanya. Daga nan dai har muka zo wani gari sunan shi Halfa, sai motocin suka ajiye mu a nan ba tare da wani bayani ba, kawai dai suka ajiye mu da mu da kayan mu gaba ɗaya. Kamar inda suka ajiye mu shi car park ne kawai a gefen titi suka ajiye mu. So daga baya dai da muka yi magana, sai aka ce wai ba a kai mu border ba saboda nan an fi samun abinci, amma kuma duk da ana samun abinci yana da tsada, kuma ba a ba mu wajen kwana ba.
Wane ne ya turo motocin da suka kai ku wannan wurin Halfa da kike magana?
Mu an ɗauke mu daga Razi, Jami'atul Razi.
Ma'ana hukumomin Najeriya ne suka aika motar ta ɗauko ku ko kuma ita hukumar makaranta ce?
Daga embassy aka ce an turo motocin. Motoci kamar guda uku aka tura shi jami'ar Razin. To shine daga nan aka ɗauko mu. Amma a hanya da motar tamu ta makale, a nan ne wasu motoci suka yi haɗu da mu suka taimaka mana har dai muka fito. To farko mu nan mota biyar muka zo, mu ne aka ajiye mu a nan.
Kun kai kamar kuna?
Tun da duk mota tana cin kamar mutum 49, za mu yi kamar mu 250 kenan da farko. Daga baya kuma wasu motocin guda biyu suka ƙara zuwa. Yanzu dai ina ganin za mu yi wajen mu 800 a nan wurin.
To yanzu da nake magana da ke, a wani hali kuke ciki, tun da kin ce ba a ƙarasa da ku bakin boda ba can a Halfa, kuma an ce muku nan saboda an fi samun abinci? Kuna samun abincin?
Eh, ana samu amma da tsada, kuma kusan kowa kuɗin shi ya ƙare, haka dai halin da ba daɗi.
To su ofishin jakadanci na embassy ba su ba ku wani tallafi ba, ko na kuɗi ko kuma na wasu kayayyakin abinci misali?
Gaskiya ni dai ba wanda ya isha gare ni. Kawai dai mutanen wajen ne haka suka ɗan ba mu wani irin, akwai wasu shaguna haka da ba a gama ba, shine aka ɗan bawa kaman mata kaɗan, sai kuma wani kaman ɗan gini haka shi ma aka sa wasu, amma muna cakuɗe ba space a ciki. Kuma wanda ma muke ciki ɗazu ya kusan rubtawa, sai aka ɗan ba mu wani again.
Yanzu daga nan inda kuke, yaya tazarar zuwa ita bakin boda ko kuma Masar yake?
An ce minti 30 ne a mota, amma kuma su wa'inda suka ajiye min sun ce sai an cika musu kuɗi sannan za su ɗauke mu daga nan su kai mu boda.
Ma'ana yanzu har yanzu suna tare da ku da motocin ko kuma a juyawa suka yi motocin?
To bayan sun ajiye mu dai ba mu gansu ba, sai da washe garin ranar ne muka ga yaron motan wanda muke ciki, sai shi ne yake gaya mana ya an ba su kuɗi za su kai mu can bodan, amma tun daga ranar ba mu ƙara ganin su ba. Tun ranar Asabar kenan wannan. So yanzu dai ban sani ba ko suna kusa ko kuma suna nesa ko sun juya.
Yau za mu kawo muku ci gaban tattaunawar da Zainab Usman Dawo. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa, wato Facebook da Twitter da Instagram. Yanzu ga Maryam ta dawo da ci gaban labaran duniya.
Likitoci da suka kware a fannin cututtuka a ƙasar Kenya sun fara gudanar da bincike akan gawarwaki sama da 100 na mabiya wata ƙungiya asiri ta addini da suka mutu da yunwa, bisa imanin cewa yin hakan zai sa su sadu da Ubangiji. Jami'ai sun gano gawarwakin ne da aka binne a cikin wasu ramuka marasa zurfi a dajin Shakahola na Kenya. An samu mutane kalilan a raye, amma suka mutu akan hanyar zuwa asibiti. Ya zuwa yanzu dai yara ne suka fi yawa a cikin gawarwakin da aka gano, a cewar hukumomi. Paul Mackenzie Nthenge, wani tsohon direban tasi, shine ya kafa ƙungiyar a ƙarƙashin inuwar addinin Kirista. Yanzu haka yana hannun 'yan sanda, kuma rahotanni sun ce ya ƙi karɓar abinci da ruwa. Sakataren janar ɗan Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya sake yin kira ga gwamnatin Taliban ta Afghanistan da ta kawar da matakan da ta ɗauka a kan 'yancin mata na yin aiki da samun ilimi, yayin da yake shirin yin taro da wakilan ƙasashe da dama a yau Litinin don tattaunawa akan halin da ake ciki a ƙasar da ke fama da rikici. A taron na kwanaki 2 da za a yi a birnin Doha na ƙasar Qatar, za a gana kan hanyar da za a bi don fara tattaunawa da gwamnatin Taliban bayan sabon matakin da ta ɗauka na haramtawa mata a Afghanistan yin aiki da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙungiyoyin agaji, a cewar Guterres ta Twitter ranar Asabar.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. A Najeriya, iyayen ɗaliban da yanzu haka suke makale a Sudan na ci gaba da bayyana damuwa da halin rashin tabbas da yaran nasu suke ciki. Hassan Umaru Tambuwal ya tattauna da wani mahaifin ɗaya daga cikin ɗaliban.
Sunana Abubakar Shi Tudun Wada, Local Government, Kano State.
Kana da yaro mai karatu a ƙasar Sudan?
Wannan haka ne, ina da yaro na mai suna Abbas Abubakar wanda yake karatu a ƙasar Sudan, karatun kiwon lafiya yake, jinya kenan a taƙaice.
Kana da labarin inda yaron ka shike yanzu a nan ƙasar Sudan?
To garanti ina da labarin cewa yana babban birnin Khartoum na ƙasar Sudan, wanda kusan akalla wajen kwanan su 4 a gurin nan, wanda ma matsayin kusan sun shiga wani hali ba ci ba sha, haka suke a cikin wannan yanayi har kawo yanzu, sai dai taimakon Allah da ya sa shi ne jiya Asabar da dare an ɗauki kayan an sa a mota da tabbatar cewa in Allah ya so yau Lahadi wayewa garin nan insha Allah za su taso zuwa ƙasar Masar.
To kayi magana da shi da safiyar Lahadin nan domin jin ko sun tashi da mota?
To gaskiya har kawa safiya ba su tashi ba, sai dai ban san yanzu ba.
Da yake kayi magana da shi a jiya Asabar, waɗanne irin matsaloli na ya zayyana mace suna fama da su a nan birnin Khartoum a halin yanzu?
Gaskiya matsalolin da suke fama da su daga kwana 4 zuwa yanzu, akwai lokacin da aka ba su notice cewa maza maza su gaggauta su bar garin nan, saboda haka su tura iyayen su aiko musu da kuɗin mota akalla kamar 70,000 70,000 cikin daren nan, domin ko hankalin mu ya tashi ƙwarai a cikin wani al'amari, tunda yanayin rayuwa da ake ciki yanzu yanzu a ce da talaka kawo kaza, wani al'amari ne kaga mai tsauri. To saboda haka ma muna kai koke-koke ga ƙasashen nan namu. Misali ni a Najeriya nake, ɗana dan Najeriya ne da yake karatu, akalla ya kai shekara 5 yana karatu a wurin nan. Can Sudan, crisis da suke faruwa tun lokacin Albashir sun kai abubuwan da suka kara masa shekaru banda wannan matsalar da aka shigo a yanzu. Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki da sauran ƙasashen Afirka kuma da ƙasar mu ta Najeriya domin su tallafa wa yaran nan da za su zo gidajen mu lafiya, mu gansu da idan mu, su gan mu mu iyayensu, hankalin su ya kwanta, hankalin mu ya kwanta.
Shi wannan yaro naka da ke nan a birnin Khartoum na ƙasar Sudan, me ya gama?
So magana ta gaskiya, abin da yake bayan an ba su notice tashi daga daren nan zuwa safiya, labarin da yake bani shine cewa wani an yi harbe harbe kwantawa suke, ga yara suna suma, yara da manya ma, iyaye maza da mata wanda suke karatu a can, ɗalibanmu na Najeriya ko na sauran ƙasashe da suke a gurin nan, saboda haka sai dai kwantawa suke ana yi harbi a halin da ake ciki.
Ba a cikin waɗanda yake tare da su ba wanda harsashi ya samu a wurin?
To gaskiya an samu taimakon Allah, bai gaya mun wani harsashi ya same shi ba.
To yaya batun abinci da wurin kwana?
To magana abinci akalla da gurin kwana akwai matsaloli a kansu, domin kuwa akalla rannan ya kai kwana 2 tun baro wasu jihar Getafe gunda yake kenan, matsayin kwana 2 bai ci abinci bai sha ruwa ba.
Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
To gaida Hassan Umaru Tambuwal da tattaunawar su da ɗaya daga cikin ɗaliban Najeriya da ke Sudan. To a makwabciyar ƙasar Najeriya, wato jamhuriyar Nijar kuma, yayin da sauyin yanayi ke ƙara kawo cikas ga samun isassun ruwan sama domin ayyukan noma da kiwo, wata ƙungiya ta ƙasa da ƙasa ta shiga ran gadin horar da manoma da ma mazauna yankunan karkara kan yadda za a tunkari wannan matsala.
Ga rahoton wakilinmu Haruna Mamman Bako daga Birnin Konni.
A daidai lokacin da ake ci gaba da shata ta zafin da ya kai ma'aunin Celsius 45 a inuwa a yankin Sahel sanadiyar rashin ruwan sama da magurgusowar hamada, wata ƙungiya ce mai suna MBR da ke samun tallafi daga DOB da ta shahara a ƙasashen yankin Sahel wajen raya karkarar da ta tagayyare ta hanyar yin sassaben zamani da zai raya itatuwa domin samun ruwan sama masu yawa tare da dawowa da dabbobi da tsuntsaye da ciyawa wa makiyaya, abin da zai kyautata rayuwar manoma da makiyaya a karkara. Malam Ali Neno shine shugaban wannan ƙungiyar ta MBR ɗansa ga.
ONG wadda ake ce ma MBR ƙungiya ce mai zaman kanta wadda aka ƙirƙira ta can cikin yankin ɗan Saga, jihar Maradi, yau kusan shekara 21 babu da aka ƙirƙira ta. Kuma dalilin kafa ta saboda yin wanga aiki na yin sassaban zamani. Tunda ita wanga ƙungiya mazauna karkara ne suka kafa ta saboda sun shigo cikin wasu matsaloli na karamcin itatuwa da kuma karamcin abinci da karamcin ciyawa da karamcin abubuwa da yawa na yanayin karkaran mu, wanda ta wagga hanyar da ake so a shiga aikin sassaban zamani muka samu muka shawo kan wannan matsalolin da muka fuskanta. Bayan mun ciwo kan wannan matsaloli ta hanyar sassaban zamani, sai muka girka kanmu, muka mai da kanmu wannan ƙungiya wadda ake ce ma MBR, wadda take kama ma mazauna karkara bisa ga ayyukan na sassaban zamani.
A nasa ɓangaren, magajin garin Bazaga a cikin gundumar Birnin Konni a cikin jihar Tawar jamhuriyar Nijar, Malam Mano Asuman, a lokacin da wannan ƙungiyar dabba kunce su cewa yi sun gani sun shaida game da ayyukan wannan ƙungiyar na raya karkara.
Alhamdulillahi, mun ga sakamako, don yau duk wanda ya gewaya cikin karkaranmu za a ganin an samu sauyi tun lokacin da wannan proje ya saka. Kowa ya san cewa yau yanayi abin da ake ciki dole sai an mai da hankali saboda zaizayewar ƙasa, ƙarancin itatuwa ya kawo shekara ta zaka wani lokaci ana samun karamcin ruwa, ana samun rani, ana samun hamada tana bunƙasa.
Kasancewa tafiyar wannan ƙungiyar mai raya karkara na da matuƙar muhimmanci ga al'ummomin kowace ƙasa, shi na sa hukumomin jamhuriyar Nijar shiga wannan zancen ta la'akari da canjin yanayi da fama da karamci ko ambaliyar ruwa. Shi yasa shugaban gundumar Birnin Konni, Malam Ralisu Alili, ya bawa wannan aikin na raya karkara tare da kiyaye kashe itatuwa.
Kun san dan Adam da Allah ya sako shi cikin duniya ba shi kadai ba ne. Cikin inda yake akwai itace ko dabbobi waɗanda suke tare da mutane, akwai dabbobi na daji ko akwai ruwa. Kenan dan Adam duka cikin inda yake duka waɗanda abubuwa shine kun san ko dabbobin daji akwai doka wadda ta hana ana kashe su, su ma suna da umhani cikin karkara. Paske kun gani Tenere da babu itace ana hadari.
Sake raya karkara ta hanyar sassaben zamani tuni dai ya samu kyaukyawan tarbe daga hukumomin jamhuriyar Nijar da suka rigaya suka ɗauki ƙudurin doka da ke kashedi ga duk wanda ya taɓi ko ya kashe itacen da ake tattale ta hanyar sassaben zamani. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
Ta gaida na Birnin Konni. Kada manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Bayan haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan Adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba, kan marar ilimi abun rainawa, himma da ƙwazo ƙoƙayen mu.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam. A cikin shirin namu na yau za ku ji ƙoƙarin da masarautar Kwantagora ke yi na inganta ilimin zamani a masarautar. Haka kuma za mu leƙa ƙasar Sudan da yanzu haka rikicin cikin gida ke neman kassara ƙasan domin jin halin da ɗaliban Najeriya ke ciki. Naku Baban Jibrin ke fatan za a yi sauraro lafiya. Sanin kowa ne dai cewa arewacin Najeriya na fuskantar matsaloli da dama, ce kuwa har da na taɓarɓarewar ilimin zamani. Wannan ne ma ya sa masarautar Kwantagora da ke jihar Neja ta kafa wani kwamiti na farfaɗo da ilimin boko a masarautar. Wannan kwamiti dai ya ƙunshi tsafin 'yan boko da walau dai suka riƙe mukamai daban-daban a can baya ko kuma har yanzu ma suke riƙe da irin waɗannan mukamai. Kwamitin, wanda mai martaba Sarkin Sudan na Kwantagora Alhaji Muhammadu Barau Ma'azu na biyu ya kafa, ya ce sun kafa.
Kwamitin ne domin ƙoƙarin cika gurbi ko ratar da aka baiwa yankin arewacin Najeriya ta fuskar ilimin zamani. A saboda haka ya fatan 'yan kwamitin za su baiwa mara kunya.
Muna kyautata zaton cewa duk wasu membobi da ke cikin wannan ƙananan kwamiti na wannan ƙungiya za su yi bakin ƙoƙarinsu wurin sauke nauyin da wannan masarauta ta danga a hannunsu.
Shi da wannan kwamiti na ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakin gwamnan jihar Niger, Ambassador Ahmed Musa Ibeto Santurakin Kontagora, wanda kuma ya sha alwashin ɗaukar matakan da suka kamata na tunkarar wannan matsaloli.
A idan ka lura da wannan yanki namu, za ka ga idan aka yi maganar education, to a gaskiya ba yadda za a yi mu haɗa kanmu da sauran yankuna. Ganin wannan ne shi kanshi mai martaba da 'yan majalisar suka ga ya kamata su kafa wannan kwamiti domin saboda su rataya mata watan zakulo hanyoyi na yadda yake za a ƙara ci gaban ilimi a wannan yanki.
Shi ma a ɓangaren sa, kwamishinan kiwon lafiya a jihar Niger, Dr. Muhammad Mako Sidi, ya ce matakin da masarautar Kontagora ta ɗauka abin koyi ne ga sauran masarautu na yankin arewacin Najeriya.
To, abu na fari da za mu yi ciki shine mu nuna kishi cewa wannan ƙasan tamu ce, ba mu da wata ƙasa da za mu je, ba mu da wani wuri za mu je mu samun ma wani ci gaba illa ƙasar mu. Yana kira cewa mu nuna kishi, mu nuna kurjini, mu nuna abin da ake ce ma commitment.
To daga jihar Niger sai kuma mu ketara zuwa ƙasar Sudan, inda yanzu haka dubban ɗaliban Najeriya da ke karatu a ƙasar ta Sudan suka shiga wani hali na kakanikayi sakamakon rikicin cikin gida da ya barke a ƙasar ta Sudan da kuma ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya ke yi na dawo da su gida, bayan da ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya ke yi na dawo da su gida ya ci tura. Yanzu haka dai akwai dubban ɗalibai 'yan asalin Najeriya da ke kan iyakar Sudan da kuma ƙasar Masar, bayan da ƙasar Masar take amincewa da ɗaliban su shiga ƙasar ta domin a ɗauko su daga can zuwa gida Najeriya. Haka kuma akwai wasu ɗaliban da har yanzu ke zaune a jami'o'in nasu a cikin Khartoum, wato birnin da yanzu haka ya zama filin daga tsakanin ɓangarorin janar-janar guda biyu da ke faɗa da juna. Ga dai abin da wani ɗalibi da bai ambaci sunansa ba ya shaida mana ta wayar tarho daga birnin Khartoum a Sudan dangane da halin da suke ciki.
Wallahi matsalar take faruwa, Allah mu dai har yanzu muna nan motocinmu sun yi an yi abin kamar by state by state ne aka yi ɓangaren motoci wanda ba su cika ba sai a haɗa state biyu ko a ba su mota. So jiya motoci sun zo, kamfani biyu ne za su hau. Kamfani biyu ne suka kawo. Kamfani biyu aka ce musu za a ba su advance. Yanzu magana nake magana na an yi harbi. Nan gaban jami'a yana nan jikin wannan stop na bakin ƙofar jami'a. Ina bakin wajen. So ƙarshe motocin kamfani biyu, kamfani ɗaya sun ce su sai an ba su advance, ɗaya kamfani kuma sun ce a su sai an ba su kuɗi. Wanda ba suka ce sai an ba su kuɗi tun jiya, tun da aka yi lodi jiya kamar haka muna cikin wannan matsala. Da haka zuwa yanzu magana nake maka, ƙarshe su wanda suka ce sai an ba su kuɗi sai fita suka yi, sun kwashe motocin su wajen kusan ƙwaya 12 tukunna. Yanzu muna jira ne, yanzu ɗaya ma motar ta shigo, muna jira ne a kawo mana motoci, ko ba gaskiya ba. So shi sa ba inda muka je. Kuma waɗancan na bakin boda suna bakin boda, wannan magana na kira maka suna bakin boda. Balma mutumin da yake da kamfanin wanda ya karɓe fasfot ɗin ɗalibai, ina da fasfot, ina da nan shi, da shi muke magana, Liwa Ibrahim sunan shi, muna magana da shi. Ya karɓe fasfot ɗin mota ne, yana da mota shida, ɗaya mota uku ta ce, ɗaya mota uku kuma ta abokin shi, sai zamto shi kaɗai iya da mota shida. Mota shida ya ɗauka, duk mota an ba shi advance a wannan mota shida ɗin, an ba shi advance na dala 56,000. Abin da ya rage mai na wannan mota shidan, kuɗin da za a bashi dala 100,000 da dala 8,000. Abin da ya rage ba a bashi ba, kuma har yanzu ba a bashi ba, ban tunanin an bashi ba. Shi yasa ya karɓi fasfot ɗin mutane ya riƙe. So da haka yanzu haka magana nake maka, kuma bakin boda ɗin suna nan, ma'aikatan embassy ba wanda ya je, ba wanda ya je. To jiya da dare ma suna mana magana wai za su tura mun tabar Sudan. Bar Sudan ma da yawa akwai wanda sun je tabar Sudan din ma abun bai yi ba, sai ta Gadarif suka sake komawa. So da haka da mun je bar Sudan din ma shege ɗarin ce, kuma duk bar Sudan din ma da nan din iri ɗaya ne. So da haka shine muka ce ba mu yadda ba, sai dai ta hanyar Masar din, ta hanyar Masar ta, saboda haka suka ce tun farko, saboda akwai wanda sun tura iyalansu, iyalansu suna can bakin boda, su suna nan. Akwai waɗanda ɗalibai wanda matansa suna can kuma da yara. Sannan kuma ruwa ga rura na ruwa ƙwaya ɗaya irin ƙaramin wannan safiya ɗin nan alfi ne ƙwaya ɗaya, kilo na nama Miliyan 10, kilo na kifi miliyan 7, miliyan 8. So wallahi wannan shine halin da ake ciki. Da haka ma'aikatan embassy wallahi da Najeriya ba su da imani, shugabannin ba su da imani, ba Allah a cikin al'amuransu, ba Allah a cikin al'amuransu don saboda ba 'ya'yansu ba ne. So yanzu dai ga halin da muke ciki, ga abin da muke ciki, muna jiran motoci su zo kuma sannan in ma harraka za mu yi mu harraka, in sun ƙaro so yau mu harraka yau, in ba su ƙaro so ba muna nan cikin jami'a.
Da masu sauraro, a nan ne kuma shirin namu na wannan mako zai daga aya, sai mako na gaba idan Allah ya kawo za mu dora. A madadin abokin aiki na Mustapha Nasiru Batsari, sai kuma jami'ar da ta ba da umarnin shirin Julie Leather Gresham, naku Babangida Jibrin ke cewa a huta lafiya, sai wani makon.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun raina.
To madalla, a gaida Babangida Jibril. Yanzu kuma sai kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu saurare kuka aiko mana ta email.
Ra'ayi na farko ra'ayinka ne, Bako Umara Kandilwa a jihar Difar Jamhuriyar Nijar. Kace yau ne ranar ma'aikatan duniya, fatan alheri ga ma'aikatan VOA Hausa baki ɗaya, da fatan kuna yin wannan buki lami lafiya. Sauran ma'aikatan ƙasa ta Nijar, ina muku fatan alheri a gare ku baki ɗaya. Ra'ayi na gaba ra'ayinka ne, Sani Mai Lange-lange Yalwa ya wuri, kai ko cewa kai muna taya ma'aikata a duk faɗin duniya murna zagayowar ranar su da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware musu. Da fatar mahukumta za su yi amfani da wannan dama wajen inganta wa ma'aikata rayuwarsu. Sai kuma ra'ayin Sanusi Madatai da Magaram Jamhuriyar Nijar mai cewa ma'aikatan duniya, muna muku murnar zagayowar wannan rana ta 1 ga watan Mayu wadda hukumar kwadago ta duniya ta keɓe a matsayin ranar ku. Ina taya duk ma'aikata da suke aiki da gaskiya fatan Allah ya ƙara musu ƙwazo da nasarori akan aikinsu, da kuma fatan Allah ya tilasta wa duk waɗanda aka yi wa aikinsu su biya ma'aikatan hakinsu. Ra'ayi na ƙarshe da lokaci zai ba mu damar karantowa yau ra'ayinka ne, Baban Diman Bande. Kace ya kamata al'ummar duniya mu taya al'ummar Sudan addu'a, Allah ya kawo musu zaman lafiya tare da mu ma baki ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa, amin. To ra'ayoyi da lokaci ya ba mu damar karantowa kenan yau, sai ku ci gaba da rubutowa sannan a hankali za mu riƙa karantawa.
To da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
To a taƙaice, ɓangarorin da ke fada a Sudan sun saurari matsin lambar da ƙasashe suka yi masu, inda a jiya Lahadi suka ce yarjejeniyar tsagaita wuta da wa'adinta zai kare da tsakar dare za a tsawaita ta da sa'o'i 72. Dama an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, amma ɓangarorin biyu da ke fada suka yi watsi da ita. Yarjejeniyar ta buƙaci ɓangarorin su ba mutane damar fita daga yankin, kuma su buɗe hanyar da ƙasar za ta iya samun agajin jin ƙai, amma aka ci gaba da faɗan. Kowane ɓangare dai ya zargi ɗayan da laifin saba yarjejeniyar. Rasha ta harba makamai masu linzami guda 18 a babban birnin Ukraine da safiyar yau Litinin. Ukraine ta ce ta daƙile 15 daga cikinsu. Rahotannin farko da aka samu daga Kiev sun nuna cewa ba a samu asarar rayuka ba, a cewar kamfanin dillancin labaran Associated Press. Haka kuma a cikin dare Rasha ta kai harin makami mai linzami a kan birnin Pavlohrad da ke gabashin Ukraine ɗin. A yau Litinin sojojin Isra'ila suka harba wani matashi Bafalastini a wani hari da suka kai a yamma da kogin Jordan da aka mamaye, a cewar ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu. Wannan na daga cikin tashe-tashen hankulan da suka addabi yankin tun bara. Nan take dai babu wani bayani daga rundunar sojan Isra'ila wacce ke kai hare-hare a cikin dare a garuruwa da ƙauyuka da ke yamma da kogin Jordan, wani mataki da ta ce na daƙile 'yan ta'adda ne.
To masu saurare, da haka muka kawo ƙarshen wannan.